Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. درسته؟ ساعت گرفتین؟ این لیوان که ظاهر نشده که؟ خوبه، الحمدلله. أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین وصلى الله على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zama na biyu game da saɓani da muke ciki a yau, za mu ci gaba da bayanin kansa wanda ke saɓani da muke ciki game da auratayya da ma'aurata. Muka ce ma'aurata suna samun saɓani, kuma lokaci saɓanin yana faruwa ne sakamakon tun farko asasin da suka fara aure a kansa an samu saɓani, musamman jahiltar juna, rashin shawara, rashin fahimtar rayuwa, wani lokaci ha'intar juna. Idan misali ya gano tana ha'intarsa, musamman ma ha'intar ba ta sata kuɗi ba, ba ta wani abu ba, a ha'inta ce da wasu mazajen, wal billah, wanda yake mafi girman laifi a wajen Ubangiji, ko kuma ya ha'inci, ko kuma ha'inci ne wanda yake na abin da ya shafi yaudara. Misali a ce yana aro kaya, yana aro mota, ya aure ta saboda wannan, ko tana aro kaya, tana aro ado, ko kuma tana da wani ƙarin ado da ta yi na gashi ba nata ba ne, ɗauka nata ne, da wani irin ado da ta sa na fuska wanda ba nata ba ne. Irin wannan abubuwan duk za su yi sai ta bayyana gare shi ba ta da kyan da yake so daga baya, duk wannan zai iya yiwuwa. Ko kuma sha'awar da yake ɗaya ya kasa ɗaukewa ɗaya, zai kawo shi ma ya kawo saɓani. Ko yaudara ta zahiri, kamar je aro mota, ko yana da wata maslaha da yake aurenta don shi, ko tana da wata maslaha da take so ta aure shi don shi, amma ba ta samu wannan maslaha ba. Misali, ta ɗauka mutum ne mai girmama mata, ta ɗauka ta samu wajen da za su samu kariya, tana auren sai ta bayyana cewa mutum ne mai dukan mace. A waje yana mata mutum ne salihi, amma da ta aure shi sai ta gano mutum ne mai dukan matarsa, yana dukanta, nan ma za a samu saɓani. Ko shi ne ya aure ta domin ya samu wani abu. Misali, babanta yana ganin zai yi masa hanya ya samu wani abu, sai babanta ya zama ba ruwan shi da shi akan wannan matsalar. Ko kuma an yi auren tilas ne, duk wannan zai zama matsala ce da aka gina tun kafin aure. Amma wani lokaci bayan aure ne ake samun matsala. Wannan matsala tana iya faruwa na farko kamar a ce sun jahilci haƙƙin juna. Da yawa wani lokaci wasu ba su san haƙƙin ba ne, balantana su bayar da shi gaskiya, sun jahilta ne. So da haka a nan idan da sun koma wa masana ƙwararru, wanda yake abin da muka ci abin da kai ci al'ummar mu ba kasafai take koma masu ilimi kan abu ba ƙwararru wajen warware shi. So da haka sai a zauna cikin matsaloli. Da za akwai ƙwararru za su iya koma musu su nuna musu cewa suna da matsala kaza, me shawarwari, ko shi ya je nemo wajen ƙwararru, shi kansa ya isa, kuma ya zo ya aiwatar a gida, ya sanar da ita haƙƙoƙinta da haƙƙoƙinsa. Wannan muhimmi ne sosai. Idan suka jahilci haƙƙin juna akan samu matsala. Da za su samu wanda zai nuna musu haƙƙoƙin juna su sani, to da shi kenan za a samu warwarar wannan matsala ɗin. Idan kuma an samu haƙƙoƙin shi ma, idan an san haƙƙoƙin shi ma, mataki na biyu kuma ba a kiyaye su ba, shi ma akwai matsala. Saboda haka sanin haƙƙoƙi bai wadatar ba, sai kuma an kiyaye su. Saboda da yawa masu kin kiyaye haƙƙoƙin ɗaya ɓangaren sun san haƙƙi ne. Misali, da yawa wanda yana da shi amma ba zai ba matarsa abincin da za ta ci ba, ya san haka ne, ya san haƙƙi ne ya bata, amma kuma baya bata. Ko da yawa mata da suke fanɗare mazajen su ko a shimfiɗa ko a wani abu, sun san haƙƙin mazan su ne amma suke fanɗare musu. Sun san haƙƙin mazan su ne su tsaya da kula da dukiyarsu da gidansu, amma suke ƙin kiyayewa wannan. Sun san haƙƙi ne na mazan su su daidaita jikinsu ta yadda namijinsu zai jawo zuwa gare su, amma ba sa kiyaye wannan. Saboda haka sun sani yi ne ba sa yi. Wani lokaci akan samu sani amma ba a kiyaye ba. Wani lokaci kuma bayan aure akan samu rayuwa ba ta samu canji ba. Misali, ɗaya daga cikin yana tunanin za a samu canji a rayuwar ɗayan, ko kuma misali ya yi aure, damancin ya taɓa yin aure sai ya sake ta saboda tana da wani hali da yake ganin yana buƙatar canji, ko ta taɓa yin aure ita ma da ta rabu da wani saboda tana buƙatar canji, kuma da ta zo ta auri wannan ko ya auri wannan ba canji. Saboda haka kowane ɓangare na iya samun saɓani, saboda canji bai samu ba, saɓani zai ci gaba kenan.
A wani lokaci kuma a rashin saɓani yana samuwa ne sakamakon rashin kiyaye sirrin juna. Tabbas mace ba ta iya jurewa namiji ringa yaɗa sirrinta tana ji a waje, kamar yadda namiji ba iya jurewa mace tana yaɗa sirrin sai na jiwa a waje. Wani abu ne mummuna sosai wanda musulunci ya ɗauki matakin haramci mai tsani a kansa, kuma tabbas idan yana faruwa zai iya kai ga kowanne daga cikinsu ya zamanto yana jin ɗayan yana cin amanarsa, kuma zai iya haifar da saɓani a cikinsu. Ko kuma abin akwai wani lokaci kuma saɓani na faruwa ne sakamakon ɗaya yana shiga abin da ba ruwansa, wanda ko bai shafe shi ba ya shafi ɗayan ne. Wannan yana kai ga saɓani tsakaninsu gaskiya. Akwai abubuwan da yake tabbas ya shafi ɗaya ne bai shafi ɗaya ba, kuma shiga ciki ɗayan baya so ana shiga cikin abin da ya shafe shi, to wannan zai iya haifar da saɓani. Misali, wani lokaci akan samu saɓani sosai saboda mai mijin yana da kyauta, ita ko matar tana da rowa, ba ta ƙaunar ta ga ya ba mutane kyauta. Da ya ba mutane kyauta sun fara rigima kenan. So da haka wannan mummunan hali nata ya jawo saɓani, kuma shiga ne cikin abin da bai shafe ta ba. Kamar yadda shi ma lokaci za a iya samun akasin haka, ta zamanto tana da kyauta, tana da baiwa da abin da yake shafe ta ne, kuma ya ce ya shiga ciki ya hana ta, wanda yake bai shafe shi ba, ta wannan ma zai iya haifar da saɓani sosai. Wani lokaci matsala ce ta ruhi take sa mutane. Me matsalar ruhi a nan shine sukewa. Mutum ya ji ya suke da wani, ta ji ta suke da zama da shi, ko ya ji ya suke da zama da ita. Ta kan kai munin abu ma yakan kai ga har ma ɗaya ya ji baya ƙaunar ganin ɗaya. Da ya ga ɗaya sai ya ji kawai yana ganin gashi nan dai kawai. Wani lokaci mutane sukan ce an yi jifa ne, ko an yi wani abu makamancin wannan, an yi magani ne, haka haifar musu da matsala tsakaninsu. Wani lokaci kuma tabbas ba wani magani ba ne, akwai tasiri na ruhi da akan samu matsala wani lokaci. To shi ma irin wannan yakan haifar da saɓani. Wani lokaci son rai, idan ɗaya yana da son rai, yana buƙatar wato kawai haƙƙinsa yake so a kiyaye, amma shi ba ruwansa da haƙƙin ɗayan, wannan ma yana kai ga saɓani. Ƙarancin soyayya da muka ce shi ma yana kai ga saɓani, bayan an yi aure su ga soyayya ta yi ƙaranci, wannan yana kai ga saɓani. Akwai wani abu wanda su ma suna haifar da saɓani, amma su kuma suna faruwa ne su ma bayan aure, amma suna faruwa ne sakamakon halaye na su ma'auratan. Misali, daga cikinsu akwai wuce gona da iri a cikin rayuwa. Me wuce gona da iri a cikin rayuwa? Wuce gona da iri shine na farko, kamar ɗaya ce yana son ya ga ɗaya kamar mala'ika, bayan da za a iya ga ya saba, ta yadda kullum za su yi ta saɓani. Ɗayan yana so ya ga ɗaya kamar mala'ika ne, wato ta yadda baya sabo baya kuma kuskure. Wannan ba zai yiwu ba ɗaya ya samu ɗayan akan wannan. Ta yadda komai kankantar kuskure ya ringa bambami kenan, ko ta ringa bambami kenan, ko sun ringa saɓani kenan. To wannan yana kai saɓani matuƙar ba sun koma tunaninsu ba. Dole su koma tunaninsu su gani cewa mutum ne suke mu'amala da shi, mutum take mu'amala da shi ma mutum yake mu'amala da shi, mutum take yake mu'amala da shi, shi ma ita ma mutum take mu'amala da shi. Saboda haka da wannan ne za a samu su samu gyarawa. Saboda haka sai su ɗauka su junansu mutane ne, ba masu mai ba, ba katangaggu ba da kuskure. Dole wani lokaci za a iya dan samun kuskure jefi jefi, musamman ƙananan kurakurai. Wani lokaci kuma ɗaya kan ce da ɗayan dole zamanto sai yana da shaidar ilimi kaza sannan zai ci gaba da zama da shi, in ba haka ba shikenan. To wannan ma rikici yakan samu wannan. Ko kuma zai iya matan kafin aure ne ɗaya wa ɗaya ƙaryar shaidar karatu da ilimi, sai da aka yi aure ta bayyana cewa ba wannan, wannan ma yakan jawo saɓani. Samun tsari wanda yake kamar gidan soja shi ma yana kawo saɓani. Misali, dan ya ce dole gidan aure ya koma kamar barikin soja, ta yadda wato lokaci ƙayyadadde ga kowanne wanda yake babu saɓani a cikinsa. Idan an ce a zo, lallai za a zo ba latti, duk umarnin da aka bayar za a aiwatar kamar na sojoji. To shi ma yakan kai ga saɓani, saboda wannan yakan sa ɗaya ɓangaren ya suke, musamman idan namiji yana son ya ga matarsa ya mata mu'amala kamar kwamandan sojoji da sojoji, ba kamar miji da mata ba. Wannan ma yana haifar da saɓani. Mu sani gidan aure ba barikin sojoji ba ce, dokokinta dokoki na soyayya, ba dokoki ba ne dokoki na tsanantawa, dokoki na takurawa, dokoki na gallazawa. Wani lokaci akan samu saɓani idan ɗaya yana son cewa siyasar da kan ɗayan 100% yana son siyasar sallaɗi kan ɗayan, ya sarrafa shi yadda ya ga dama. Wannan ma yakan kai saɓani. Har ma lokaci mace takan ce ni ba yarka bace, ko ya ce aiki ba babata bace.
So wannan salladuwa da juna, shi ma salladuwa wanda yake neman ɗaya yake so ya haure kan ɗaya ta ƙarfin tsaya, shi ma yana kai musu saɓani. Wani lokaci kuma son rai, shi yana son kansa ne kawai, ba ruwansa da abin da yake ya shafe ta, ko kuma a ita tana son kanta ne kawai, ba abin da ya shafe ta ta kiyaye abin da yake tattare da shi. Wannan ma yana kawo saɓani. Wani lokaci kuma ɗora nauyi mai tsanani shine ke kawo saɓani. Idan an sami a ɗora nauyi mai tsanani ta yadda ɗayan yana ganin kawai shi dole ya haura ɗaya, dole ya masa duk abin da yake so ko ba shi da shi, to wannan ma yana kawo saɓani. Kamar yadda namiji bai halatta ba, ba zai yi ba ya ɗora mace abin da ba za ta iya ba, shi ma ba ta da haƙƙi ta ɗora masa abin da ba zai iya ba, ta yadda zai kai ga saɓani mai tsanani tsakaninsu. Saboda ka ɗora nauyi da yi yawa ya wuce gona da iri. Misali, wasu mazajen sukan niƙa wa mace ayyuka masu yawa na gida. Wannan ba zai yi ba, ba zai ba ka ce taimaka surfe da daka da turmi a wannan zamanin. Ga injin niƙa da za ka iya zuwa ka kai ka niƙo ka kawo mata gari, sannan ka ce taimaka wanki kullum ko kuma taimaka shara kullum, in ma tana da ya ta wanki a yanka kullum, ta gyara maka ɗakinka da komai, sannan kuma taimaka surfe, taimaka daka, ta niƙa gari, sannan ta abinci. Wannan ba zai ba, ka ɗora mata abin da yake yafi ƙarfinta, ba zai ba, kamar yadda ba ta haƙƙi ta ɗora maka abin da ya fi ƙarfinka. To wannan abun idan akwai su, lalle za a yi ta samun saɓani. Don nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai wani lokaci.